Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Burina, kashi na 33. A ƙarshen kashi na 32 da abokin Haruna ya zo yake sanar da Haruna matarsa ta haihu, inda Haruna yake faɗan cewa akan me zai bar ta haihu a asibiti, inda yake fahimtar da shi cewa ta samu hawan jini. Daga nan Haruna ya ce su je shi ma ya duba ta, inda suke tattaunawa akan komawar Haruna makaranta. Yanzu za mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Ila ya jinjina, Allahu akubar kabiran, ashe dai Haruna an fara fasowa gari. Duk cikin canjin ne ka bar matarka ta koma makaranta har baba na yi min ƙorafi? Ƙyale baban nan ka ji Ila, ai na fara gane ashe batutuwan da Abina ke gaya min wancan lokacin duk cikin so ne. Ila ya tuntsire da dariya. Ina ruwan shakuletin ɓangaro? Wai ungulu ta ga mushen mota. Ihu bayan hari ne kake yi Haruna, Amina ta riga ta yi maka fintinkau sai haƙuri. In ji uwarwa, Haruna ya faɗi a hasale cikin fushi. Ila ya kalle shi ya yi ɗan murmushi, ina nufin lokacin da ita Amina ke yi maka wannan nasihohin baka ɗauki ko guda ba, sai bayan da ka kore ta ka dawo kana shirme. Kai kake ganin shirme nake yi, wallahi yanzu da nake jin santa cikin ƙoƙon raina na ɗauki alwashin yin amfani da dukkan shawarar da ta rinƙa bani. Idan haka ne, ashe in amso maka takardar shiga makarantar Islamiyya ta maza da ake koyarwa da daddare. Don na tuna samun ilimin addini na ɗaya daga cikin burin Aminatu. Haruna ya gyaɗa kai, babu laifi idan ma gwada ni kake yi zan baka mamaki. Iye, ka ga Haruna mijin Rabi'a, masoyin Amina baiwar Allah, baban Ummi mai abun mamaki. Haruna ya shiga taƙama yana washe baki, saboda a cikin kirarin da Ila ya yi mishi babu inda ya mishi daɗi irin inda ya ce masoyin Amina. Don Allah ka amso min takardar nan, don gwanda mu yi karatun nan tare da Rabi'a ranar da ta ga dama ta yi min addu'ar Amina ta dawo ruwanta a ranar da tsiyarta ta motsa ta ƙi yi in yi abina babu fashi ko me ka gani? Ila ya gyaɗa kai. Ai ba addu'a kaɗai ba, insha Allahu za ka koyi komi game da addininka gaba ɗaya wanda zai kawo maka canjin rayuwa. Yawwa, hakan nake so. Don ga tsinkayata, Aminatu canjin nan take so ta gani kafin ta amince min. Ila dai ya bi shi da haka ne, don ya fara tunanin anya son Aminatu bai zauta ƙwaƙwalwar amininsa ba. Tun da Baba Haladu ya shiga gida ya zauna inda ya saba zama, yake kaɗa ƙafa masifa na cinsa, amma bai ce wa matansa ta tafasa sauke ba. Har Gwaggo Habi ta leƙo ta bi shi da kallo kafin ta ce, Allah ya san ba na son in ga kana yawan kaɗa ƙafafu malam, an ce wai girman kai yake sanya wa mutum. Me zai hana ki ɗauko taɓarya ki karairaya ta, ya mayar mata cikin bala'i. Ta yi ‘yar dariya, kana bani mamaki idan aka taɓo ka a waje ka dawo cikin gida ka nemi jidda fushinka a kanmu. Malam, wa ya taɓo ka? Gwaggo Dudu ta fito ta zauna ita ma kusa da shi, ya kalle ta. Bari kawai Dudu, wai yarinyar nan matar Haruna ta tabbatar makarantar dai take zuwa. Ina ji ina gani ko? Malam, akwai ka da mita, meye naka cikin zancen nan? In ji Gwaggo Habi. Gwaggo Dudu ta gyara zama. Faɗan da ya fi ƙarfinka sai ka mai da shi wasa malam. Muna zaune da kai kowa zai gane kuskuren shi. Ni kuwa sai na ga kusan watanni 3 da fara zuwa makarantar nan, ya ci a ce ka daina mitan nan haka. Taho ki liƙe min bakina, ki hana min magana. Yau na ji ikon Allah. Anya Habi kina son mu wanye lafiya ni da ke? Gwaggo Dudu ta ce da alamar tambaya kam. Bisa ikon Rabbis samawati, lafiya limi za mu wanyewa da kowa ba kai kaɗai ba ma malam. Ni mamakin da nake yi yadda Jummai da Ladi suka kama kansu. Su ma canjin nasu ya zama ba na zuwa asibiti kawai ba, a'a har zaman tsegumi da suke yini a tsakar gida sun rage. A wani ɓangare kuma ƙazantarsu ta ragu sosai, saboda ana ta nuna musu illarta da nuni da cewa duk wasu ƙwayoyin cuta da ke kare kaina cikin gidansu ita ce sila. Rabi'a ta dawo gida misalin 12 rana, kai tsaye ta wuce ɗakinta tunda ta gaida mutanen gidan. Ta sake fitowa bayan ta cire hijabinta ta ajiye jaka. Gwaggo ho da fama, ina Ummi? Sannu Rabi'a, ɗiyarki malalaciya ga ta can a ɗaki kwance, yanzu ta sha kunu ta fara gyangyaɗi, na ce ta je ta kwanta. Rabi'a ta yi dariya, Ummi ba malalaciya ba ce Gwaggo Habi, na dai gode da kula min da ita da kike.
Ga goron reno na kawo miki. Ta miƙa mata baƙar leda cike da gauta. Ta ce, na san kina son cin ɗata. Gwaggo Habi ta amsa, kai madalla, Allah ya sa albarka, amma dai kin ci abinci ko? Ta ƙarike cikin barkwanci. Can dai, Allah ya yi min sutura, a rinƙa fita ana kwaso min tarkace ina ci. Muryar Gwaggo Dudu ne da ta fito daga yauce. Ladi ta ce, ina kuwa laifin wanda ya fita ya kawo maka tsaraba. Ni ma dai a ganina yabawa ke sa a yi wa mutum kyauta, Jummai ta caɓe. Gwaggo Habi ta ce, kun san Dudu da son barkwanci, wasa take yi, ku zo ga shi ku amshi ɗatan Jummai. Gwaggo Habi ta yi ƙoƙarin kwantas da rigimar da Gwaggo Dudu ke neman tayarwa. Zancen wofi, babu wani wasa, da gaske nake yi, in ji Gwaggo Dudu. Rabi'a ta juyo ta ce, Gwaggo, da zaman rura wutar da kike yini cikin gidan nan, da makarantar ke ma kika zo kika shiga da ya fi. Ta bugi ƙirji, amma yarinyar nan ta raina min hankali ko? Ki kalle ni tsofai-tsofai ki ce in koma makaranta? To sai me, gemu na hana ilimi ne? Kuma har da rashin ilimin addini ke sanya kina irin ɗabi'un ga da kike yi. Ta sake bugan ƙirji, me kike nufi? Waɗanne ɗabi'u nike yi na kwatance har da za ki ce in je makaranta? Saboda na lura akwai ƙarancin ilimin addini a tattare da kowa. La haula wala quwwata inna lillahi. Kai ku ji min azurka, ni kike faɗa wa haka bayan tun kafin a haife ki na sauke karatu? Ba Rabi'a kaɗai ba har da su Jummai sai da suka dara da jin batun Gwaggo. Sauka fa kika ce Gwaggo, in ji Rabi'a. Sosai, tun ba a san za ki zo duniya ba na sauke karatun. Mai kwanciyar tsakar ɗaki menene ɗaya? Yadda ta taƙarƙare tana bayani ya sa suka bushe da dariya gaba ɗayansu. Da ƙyar Rabi'a ta iya tsagaitawa ta ce, lallai Gwaggo kin iya karatu, ko kin san farillan alwala, sunnoni da mustahabbansu? Gwaggo ta amshe, ko alwalan kam Aminatu ta koya mana yadda za mu rinƙa yi don kafin zuwanta duk ɗanbala muke yi. Ladi ta ce, wallahi Aminatu har yadda ake wankan janaba sai da ta so ta koya mana muka nuna mata bata isa ba. Kin tuna wulaƙancin da muka yi mata a ranar Jummai? Jummai ta gyaɗa kai, ki bar ni da takaicin da nake ji. Da duk na tuna yunƙurin gyaran addinin da rayuwarmu da Aminatu ta so yi ba mu ba ta goyon baya ba. Ga mu nan mu ba mu gyara ba har yanzu. Gwaggo Dudu ta yi tsaki. Ai ba Amina kaɗai ta iya karatu ba. Wanda na faɗa muku ko bacci aka tashe ni zan biya muku. To me nake buƙatar sani yanzu bayan na haddace na kwanciyar ƙabari? Rabi'a ta jinjina. A gaida Gwaggo Dudu, kenan har da na wankan janaba duk kin iya. Meye haka nan, janaba ko me? Tiris Rabi'a ta yi ta kasa furta wani abu, to abin dariya yaro ya tsinci haƙori. Amma maimakon dariya, tausayi ne fal cikin zuciyarta. Na waɗannan bayin Allah da suka shafe fiye da rayuwarsu cikin duhun jahilci sanye da rigar ƙaya mai tsini. Dole ta gode wa Aminatu da ta fargar da ita ta koma neman ilimin yadda za ta bauta wa Ubangijinta. Allah ya saka mata da alkhairi. Ta kalli jerin matan da suka zuba mata idanu suna jiran su ji abin da za ta furta. Tausayinsu ya ƙara dirar mata. Shigar makaranta Islamiyya ya sa ta ƙara fahimtar yadda za ta bauta wa Ubangijinta yadda addini ya gindaya. Shi kanshi tsarki na taka muhimmin rawa wajen bauta wa Allah. Sai ma da cikakken tsarkin ne ibada ke cika har a amsa mana. To su su Gwaggo Dudu ko ɗaya daga cikin abin da ke sanya mutum ya tsarkaka cikin jikinsa kafin fuskantar Ubangijinsa ba su sani ba, balle su yi yadda za su aikata. O'o, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kalmar da take iya furtawa kenan a cikin irin yanayin. Jama'a, neman ilimi gare mu wajibi ne, ba wai ilimin zamanin duniya kaɗai ba, a'a.
Tunanin Rabi'a ya tsaya kan su Gwaggo Dudu da Jummai. To ina batun babban jigon gidan, Baba Haladu, wanda da a ce shi yana da ilimin addinin shi zai koyar da matansa su san sharuɗan da suka kamata. To shi ma bai sani ba balle matansa, ko kuma a ce a gangaro kan 'ya'yan shi. Subhanallah. Safiyar Asabar, Baba Sani tuni ya daɗe da kakkaɓe shagonsa ya share ciki da waje, har ya fara cinikin kayan masarufin da yake sayarwa. Abin barikallahu masha Allah. Misalin ƙarfe 10 na safe ya ɗauko rediyo da shirin saurare, ya ƙara sauti tare da gyara zama domin jin shirin fatawa.
Tambayar da ya ji an aiko wa malamin da aka gayyato ya sa ya nutsu sosai, zuciyarsa cike da tsoro da alhinin wace amsa zai ji game da hukuncin mijin da bai iya ciyar da matansa da 'ya'yan shi. Ya gyara zama, a zuci ya ce, to, dara za ta ci gida kenan, yayin da ya ci gaba da jin bayanin malam kamar haka. Ciyar da mace wajibi ne, don haka yake cikin sharuɗan aure. Bai halasta ga namiji ya kwanta ya sakar wa mace riƙon ragamar ciyar da kanta da 'ya'yanta alhalin shi Allah ya ɗora wa wannan haƙƙi ba. Shi ya sa ka ga kafin a kai ga yin aure bayan sadaki sai an ji shin manemin auren yana da ƙarfin da zai iya ciyarwa, shayarwa, ba da muhalli da ɗauke larurar rashin lafiyarta. Saboda wajibcinsa ne ma aka ba mace daman kai ƙara wajen alƙali matuƙar mijinta baya ciyar da ita kuma ba ta iya haƙurewa. A inda aka ba alƙali daman ya raba auren. Abin da na lura yanzu maza da dama suna yi wa aure riƙon sakainar kashi. Da yawa sun ƙyale mata suna wahala wajen ɗaukar nauyin ciyar da kansu da 'ya'yansu da suka haifa. Sun sakar musu ragamar ci, sha, sutura da tarbiyyarsu alhalin ba su Allah ya rataya wa wannan haƙƙoƙi ba. Inda al'amarin ke ɗaure min kai shi ne, su maza masu irin wannan halaye suna ganin dabara ce suke yi ko kuwa rashin sanin darajar aure da bin dokokin Ubangiji? Wani namijin fa Allah ya wadata shi da lafiyar da zai tashi ya nemi na kansa ya samu abin rufin asiri, amma girman kai da rashin sanin ya kamata ya sa ya gwammace ya rinƙa bin inuwa ko ya je majalisai ya zauna yana hirar banza, maimakon ko faskare ne ya tafi ya yi ya nemi na kansa komin ƙanƙantarsa ya rage wa iyalinsa larura. Amma ina, sakamakon hakan ya sa idan ka je asibiti yanzu ka ga mata sun fi maza yawa wajen ganin likita. Kuma yawanci duk larurar hawan jini ko ciwon zuciya da baƙin cikin miji ya haddasa. Don haka ina gargaɗin mu maza da mu farka daga bacci, mu tsunduma biɗan ilimi don gano haƙƙoƙin da Allah ya aza mana na iyalanmu mu gyara wajen kyautata musu. Ba ka rinƙa yawo kana fankama ba, da an yi magana ka ce ai ni da kake gani nan matana huɗu, ‘ya'yana sun fi 10. To ba tara iyalin ba, shin kana kula da haƙƙoƙinsu yadda Allah ya umarce ka, ko kana nan kana shirme kai ala dole mai gida? Ka tara su babu mai ganin walwalar fuskarka. Idan ka shiga cikin gidanka iyalanka ba su ganin haƙoranka da sunan dariya, ba ka zauna cikinsu kun yi hira da shawarwari ba. Da sun ji muryarka su shiga gyara zama saboda tsoron masifarka. Haka Allah ya ce ka yi? Ka bar su da yunwa babu tarbiyya? Ba ka nemi abin da za ka kai su makaranta su koyi ilimin addini ba balle na zamani na zaman duniya? To har yaushe za ka yi tunanin su zama mutanen ƙwarai cikin al'umma? Yaushe ne za ka yi tunanin 'ya'yanka su tashi da tausayinka cikin zukatansu har ka sa ran su ji ƙanka bayan sun tashi sun ga uwayensu mata cikin wahala? Kullum su suke fafutukar neman abin da za su ba su su ci su sha su yi musu sutura. Wallahi maza mu ji tsoron Allah, mu sani iyalanmu amana ce a gare mu. Allah zai tambaye mu yadda muka riƙe su gobe ƙiyama. Allah ya ganar da mu baki ɗaya. Malam na gama dogon bayaninsa Baba Sani ya ƙara shiga cikin wani yanayi. Tabɗijan, ashe dai mazan da ke ɗaukar alhakin iyalinsu masu irin halayensa na da yawa cikin rayuwa. Kaico, an yi wayon banza kuwa. Duk da sai ya ce alhamdulillah da Ubangiji ya fara ganar da shi, duk da ya san hakan ma ƙoƙarin matarsa ce da 'ya'yan da Allah ya ba shi su. Masu kau da kai da jin maganar iyaye, ba su da kwaɗayi, ba su kai kansu inda Allah bai kai su ba, duk da gazawar shi wajen sauke haƙƙinsu bai sa sun raina shi ba. Yanzu kan dole ya kare ya zage dantse wajen ganin sauke nauyin iyalinsa da Allah ya ɗora mishi kafin ta Allah ta kasance a gare shi. Ya kuma roƙi gafararsu don in bai gyara yanzu ba sai yaushe? Inda aka fito an yi nisa, inda za a koma kuma ta yi kusa. Allah ka yafe min kurakuraina da na tafka. Sani, kana jin sallama ta kuwa ko ka yi nisa wajen sauraron waɗannan masu aiki da iblisai? Baba Haladu ne tsaye a bakin shagon yana rattaɓawa. Baba Sani ya zabura ya miƙe ya fito. Ah Haladu, an shigo? Wallahi ban ko tsinkaye ka ba. Ina nan ina sauraron wani shiri ne mai alfanu. Ya gyaɗa kai, haka dai kake faɗi kullum. Bayan babu abin da suka yi Sai cika mutane da kaɗe-kaɗen zamani. Kai ni fa da ne nake sauraron su tunda suna sa waƙar makaɗa irin su marigayi Abdu Inda Bakura, Sani Aliyu Ɗandawo, Mai Daji Sabon Birni, Ɗanƙwairo da Jankiɗi, ko Ɗangiwa Zuru zuwa Ɗan'anace. Yanzu ko sai na zamani suke cika mana kunnuwa da su. Wasu ko abin da suke faɗi ba ka ji saboda babu basirar da azancin mutanen ɗauri. Akwai haka kam, lallai makaɗan da ba ƙaramin ci gaba suka bayar wajen ɗabbaka harshen Hausa ba. Amma kuma ka san an ce zamani riga, dole mu bi abin da canjin rayuwa ya zo mana da shi, mu yi haƙuri. Baba Haladu ya yi kaki ya tofar da miyau cikin ɗabi'arsa, ya gyara magogin da ke cikin gefen bakinsa ya ce, zuwa na yi in ƙara tambayar ka abin da na ji ka faɗa min jiya game da tarbar lefen 'yar ƙaninka. Baba Sani ya zauna bisa benci da amininsa ya zauna gefen shagonsa ya ce, cewa na yi jibi ka taho mu amshi lefen da za a kawo wa Humaira ɗiyar Hamza. Kana nufin ɗiyar Hajiya Aliya sai yanzu za a wanke ta a yi mata aure? Ka san sai da ta yi bautar ƙasa ta ƙare tukunna. Hatta da ita ƙasar sai an bauta mata kamar wasu maguzawa? Kai, amma shaƙiyancin Nasara da me ya yi kama? Kai ya Haladu, ba hakan ake nufi ba. Malam Sani, barka da fitowa, ya kasuwa? Malam Haladu, an tashi lafiya? Malam Cika ne maƙwabcinsa ya fito daga cikin gidansa yake gaida su. Barka ka dai, Malam, ya kwanan iyali? Suka amsa gaba ɗaya. Yauwa, don Allah Malam taho in ba hanzari kake ba, ka yi wa Haladu bayanin me ake nufi da bautar ƙasa da yara ke tafiya in sun ƙare karatun jami'a. Malam Cika ya ƙaraso yana murmushi ya ce, Malam, ba wani abu maras kyau ne ba. Akan tura su domin su yi wa ƙasarsu wani hidima na shekara guda kacal kafin su dawo jihohinsu su fara aikin gwamnati ko gwamnatin tarayya, inda ake tura su jihohi daban-daban na ƙasar Najeriya. Misali, 'yan kudu a tura su arewa su yi shekara ɗaya nan su ga al'adu da yadda muke tafiyar da harkokinmu. Kazalika su ma haka nan idan an tura 'yan arewa can, tunda ƙasarmu ɗaya ne, al'umma ma ɗaya ne. Ai sai ka yi, cewar Baba Haladu. Kai raba ni da harkar nan ta makarantar boko, idan duk jikina kunnena ba zai sa in yarda da duk abin da na ji ba. Ina Haladu, in ji amininsa. Ina ce tare da kai muke zama muna yabon Sardaunan Sokoto Gamji ɗan ƙwarai, har muna ganin da Allah ya raya mana su tare da Tafawa Ɓalewa, da ƙasarmu ba ta taɓarɓarewa haka, musamman ma Arewa. Me ya kawo batun Gamji ɗan Ibrahim kuma, in ji Baba Haladu. Baba Sani ya ce, saboda ko shi karatun bokon da na addini da suka yi ya sa suka iya karawa da Nasara mai jan kunne har suka ƙwato mana 'yancinmu a hannunsu da suka maida mu kamar bayi fa. Zancenka dutse Malam Sani, in ji Malam Cika. Ai ni na ji daɗin ganin yadda ka canza aƙidarka ka fahimci abin da ake nufi da kalmar boko, kuma ka ajiye aƙidar nan taka, ga shi ka fara ganin ci gaba. Bari kai dai Malam Cika, ni zan gaya maka har baƙin cikin rashin karatun da ban yi ba nake yi. To ai ko yanzu ba ka makara ba Malam, gemu ba ya hana ilimi. A'a Malam, na dai haƙura yaran su yi mu ƙaru da hasken iliminsu, ta hakan Allah ba zai kama mu da laifin sakaci ba ko? Eh to, hakan ma ya yi, Allah ya ba su ilimi mai albarka mai ga al'umma kuma. Amin amin, Baba Sani ya amsa addu'ar maƙwabcinsa. Daga nan ya musu sallama ya shiga motarsa ya tafi ya bar su. Baba Haladu ya miƙe tsaye yana gyara hularsa da ya mayar ƙeya. Baba Sani ya kalle sa, ba dai har za ka wuce ba muna hira. Eh to, da yake ba hirar arziki ka ɗauko ba, gara in isa gida, don ka san ni ma an tafi kai lefen Lawali yau, na san kuwa suna gab da komowa 'yan kai lefen ba. To, babu laifi, Allah ya sanya alkhairi. Amma shi kenan kuma don Amina ba ta gidan Haruna su Dudu sun tsame Saratu cikin sha'aninku ko? Baba Haladu ya tsaya, kamar yaya? Idan da ne ai da ita za a je kai lefen nan, ko ba haka ba? To yanzu ko ji ba ta yi ba, ni ma yanzu nake ji a bakinka. Baba Haladu ya ce, to wannan babu ruwana, amma yanzu za ni in tambaye su me yasa ba su aika mata ba. Ka ce ta yi haƙuri, yara fa za su raba mu tunda ko da aka haife su suka taso tare suka ga mu.
Haka dai suka yi sallama, Baba Sani ganin 12n rana ta yi ya rufe shago ya nufi kasuwar daji. Daga can ya zarce kasuwar nama ya yo cefanensa gwargwado ya nufo gida. Yana shiga ya taras da matarsa na sharar ƙofar ɗakinta, ya tsaya yana girgiza kai. Anya Saratu kina bin dokar likita kuwa? Menene na share-share da tsakar rana? Ta ɗago tana murmushi ta karɓi ledan hannun shi, sannu da shigowa malam. Ya ƙunƙurun naki? Baba Sani ya sake tambayar matarsa cikin kulawa. Na ji ɗan dama-dama, ai shi yasa ka ga ina ɗan kore ƙurar nan da iska ya kwaso. Na ji kuma za ka fara jidali. Haba Saratu, na ga yadda kika wahala da ciwon bayan nan ne nake tausaya miki. Ta saki dariya, kuma na gode da kulawarka, Allah ya ƙaro kasuwa mai albarka. Na ga an yo mana cefane. Abinka da ba a saba ba ya saki dariya. Wai ɗan tantaƙwashi ne da nama na sayo, ki ɓararraka ko kya ji galmi-galmi a bakinki. Kuma na ji likita ya ce yana da kyau ki rinƙa samun ɓargo cikin ƙashi kina ci ko? Ta amsa, haka suka ce. Shin ya batun masu kawo lefen Humaira ne? Suna nan kawowa jibi yadda aka tsara, har na gayyaci mutumina Haladu, amma yana ta faɗa wai me zai sa a ce maza ne za su kawo lefe? Hmm. Ai Haladu babba ne in dai kan abin da ya shafi al'ada ce, duk wanda ya san shi sai dai ya zauna da shi a haka. Amma yanzu ba al'adar ƙwarai ake bi ba, mun ɗauko riya mun haɗa da al'adar har ta fi tasiri yanzu a hidimar aure da haihuwa malam. To idan ba haka ba yaushe ne za a ce don za a kawo wa 'yarki lefe kin gaza sukuni? Ke ce neman shinkafar dafawa da na toya masa, ke ce alale, kaji da rago, lemun kwalba da ruwan banda su ƙwai da kayan shayin nan kaf sai an haɗa su an bai wa waɗanda suka kawo lefen. Wata uwar ma bashi za ta ciyo ta yi larurar bayan ga babban larurar nan a gabanta na hidimar bikin da kayan ɗakin da za ki kai mata. Banda kayan garar da in ba su cika ido ba ya zama. Baba Sani ya ce, ai ni ba abin da nake takaici illa wai a ce da mai hali da maras hali duk sun ɗauki al'adar nan sun ɗora bisa kawunansu. To abin dubawa nan idan mai hannu da shuni na da kuɗin da zai yi hidimar nan bai ji a jiki ba, kai talaka da kake neman gumi da za a girka a ci cikin gidanka a yini, ina ka ga zarafin yin irin wannan riyar in ban da rigima da ɗaukar wa kai abin da Allah bai ɗora maka ba ka ɗora wa kanka. Ai kuwa ba ƙaramin wahala talaka ke yi ba, gaskiya malam. Akwai buƙatar malamai su tashi tsaye wajen faɗakar da mu illolin waɗannan miyagun baƙin al'adu da muka gauraye su da riya. Maimakon haka me zai hana mu duƙufa yi wa 'ya'yan addu'ar Allah ya sanya wa auren albarka ya yi ƙarko. Don babu babban abin baƙin cikin da ya wuce sai bayan an kashe kuɗin nan wajen sha'anin auren a yi ba a kai ko'ina ba a ce an rabu, akwai takaici wallahi. To ai hakan da kika gani bai rasa nasaba da taka dokar Ubangiji ba. Domin ba haka Manzon Tsira ya mana koyi da mu shagalin aure ba sam. Inna ta ja numfashi ta ce, shi yasa ai nake kallon masu zagina kawai don na ƙi bin wasu al'adun. Kina nufin ko auren 'yar sababin nan za a tashi ba za ki bi al'adu irin na su Haladu ba? Na'ila kake nufi? Ta tambaya tana dariya. A'a, ba kuka na ba malam, zan yi yadda aka yi wa 'yan uwanta ne, ko ita ɗin daban ce? Ya girgiza kai. Ai ita sai ta fi sauran ma tsauri, musamman ma yadda ilimin addini ya ratsa ta sosai. Allah dai ya musu zaɓin mazaje na gari, ko da yake shaƙiyyar ma ni ban taɓa jin an ce tana da saurayi ba. Lallai ni ma haka, amma ina ga duk tsoron hasashenka suke yi. Baba Sani ya ce, da na ce duk wacce ta samu miji zan aurar da ita? Ai to ko yanzu ban canza ra'ayina ba. Duk da na san neman ilimi wajibi ne, haka zalika aure shi ma mutuncin mace ne. Kowanne na fahimce ka malam, Allah ya gaggauta kawo musu mazajen ƙwarai. Amma ina tsoron yadda nake ganin wasu mazajen na hana matayensu ci gaba da karatu bayan aure. Ko sun amince kafin a yi bikin sai ka ga irin haka an tauye mace wacce ba a yi sa'an gidan miji ba. A rabu a ce lokacin ne za a koma makaranta, kamar dai na Aminatunmu, ka ga sai a ɓata 10 biyar ba ta gyaru ba.
Ina ga wannan karon kam na san muhimmancin ilimi, na san darajar 'ya'yana, don haka duk mai son aurensu sai dai mun yi yarjejeniya na kafa shaidun cewa zai amince su ci gaba da neman ilimin zaman duniya da na addini. Bayanin mai gidanta ya yi wa Inna daɗi, ta ce, "Da gaske kake yi, Malam?" Ya amsa, "Haba Saratu, ki ƙara gode wa Allah da ya amsa addu'arku, ya tsamo muku ni daga hallaka da duhun jahilci. Tashi ki san yar dabarar da za ki yi mana kafin a kira sallar azahar." Bayan Inna Saratu ta idar da sallar la'asar, ta zauna bisa sallayarta ta ci gaba da yin zikiri yadda 'ya'yanta suka koya mata, ta gama addu'o'inta tare da godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya canza halayen mijinta. Oh, ikon Allah, ta faɗi a fili, sai gani take yi tamkar cikin mafarkin da za ta farka kowane lokaci. Allah sarki Inna Saratu, shin kin manta cewa mahaƙurci mawadaci ne? Mai haƙuri kan dafa dutse har ya sha romansa. Kuma kowa ya haƙura a yi da shi domin haƙuri mai cimma rabo ne, kazalika haƙuri maganin zaman duniya. Haƙiƙa wanda duk Allah ya ba haƙuri ya fi gaban a zarge shi. Ko shakka babu haƙurin da Inna Saratu ta yi koyi ne da horon da Manzon Tsira ya yi mana cewa mu kasance masu haƙuri. Wanda ya haƙuri don Allah yana tattare da ganin sakamakon alkhairi kamar yadda ta fara gani tun 'ya'yanta ba su zama wani abu ba. Idan kuwa har hakan ne, ina addu'ar Allah ya gwada min yadda farar uwar alfarmar kowane ɗan za ta zama yayin da Allah ya cika wa Aminatu burinta. Baba Haladu ya koma gida kai tsaye ya shige ciki ya ga matansa da su Jummai, ga yaransa mata biyu Liba da Maryam, ga Rabi'a da wasu ƙannen Gwaggo Dudu mata su biyu sun baje ƙatuwar tabarma suna ta kasafta dukkan kayan tarban lefen da aka kawo. Suna ta kasawa suna-suna duk waɗanda suka tafi kai lefen Lawwali. Baba sannu da zuwa, su Maryam suka fara gaida mahaifinsu kafin sauran baƙin. Ya wuce ya zauna can kusa da Gwaggo Habi yana zuba murmushin farin ciki ya ce, "Kai masha Allahu, abu ya yi kyau, wannan duk kayan tarbo ne haka?" Ƙanwar Gwaggo Dudu ta amsa, "Wallahi ai sun yi ƙoƙarinsu ta ko'ina ba laifi." Gwaggo Habi ta ce, "Ko mu mun yi iya namu ƙoƙarin, akwatuna 5 aka kai musu shaƙe da kaya, mun ji an ce yaba kyauta tukuici." Habi, wannan yabon kai ne kika yi, Gwaggo Dudu ta faɗi cikin jin daɗin an yabi lefen ɗanta. Baba ya yi gyaran murya, "Haba, yanzu don Allah ku gaya min meye maras rashin kyau cikin al'ada irin wannan na tarban lefen? Mun kai musu su ma sun yo mana nasu ƙoƙarin an kawo. Wai don son zuciya jama'a na neman ɓatar mana da al'adunmu da muka gada kaka da kakanni." Baba, in dai da gaskiya kake so, wallahi ana wuce gona da iri wajen sha'anin kayan tarban lefen nan, don haka nake jin daɗin yadda na ga wasu maza suke ba wa kawai su je su miƙa kayan a ƙofar gida. Maryam ce ta yi magana. Ya buga ƙasa, "Na san dama babu mai tankawa sai ke ko Liba, saboda ina lura da yadda kuke neman tsama kanku cikin harkokin gidan nan, saboda kun yi abota da Amina, ta nuna muku miyagun ɗabi'u ko?" Kar ka sa namanta a wuta Baba, ina ruwan Amina da maganar da muke yi yanzu? Muna faɗa maka sabon salon da yawancin mutane suka ɗauka ne saboda sauƙaƙa wa juna, musamman yadda rayuwar ta yi tsada. Komi ya tsawwala, Liba ta ƙara yunƙurin fahimtar da shi. Ya bi su da kallo a ƙufulce, "Ina ganin ku ya dace ku tafi ƙofar gidan Sani ku amshi lefen ɗiyar Aliyu da maza za su kawo, don na ga ra'ayinku ɗaya da nashi." Mamakin duniya ya ishe ni, Malam wai me mutanen nan ke son zama ne ƙiri-ƙiri? Sun yadda al'adarsu sun tsiro da wani sakarci. Gwaggo Dudu ce ta tofa nata kamar kullum. Rabi'a ta kulle wata leda da aka cika da masa ta ɗaga ta ce, "Menene amfanin irin wannan wahalar nan? Allah kaɗai ya san abin da aka kashe wajen dafa abincin bayan sauran tarkacen da ban ga amfanin sayen su ba. Tabbas ina bayan ku Maryam." Ya harare ta, "Da aka kai naki lefen uwayenki suka yi kayan tarbo, me yasa baki hana ba a lokacin da kariya?" Ta yi dariya, "Baba, a lokacin ba ni da ikon hana musu ne. Kuma ɗan ilimina cikin cokali ne, amma yanzu komawa ta makarantar da na yi ya sa na ƙara fahimtar yadda muka girmama al'adunmu, muna ba su muhimmanci, ba mu kulawa da addininmu haka. Da ɗafa Modibbo za ta fara, in ji Gwaggo Dudu. Sai dai kin makaro.
Domin Amina turmi kaɗai ne bata kifa a tsakar gidan nan ta yi mana wa'azi ba. Maryam da Libabatu suka kalli juna cikin takaici kafin su ce, "Inda kun rinƙa sauraron Amina da kunnen basira da yanzu kun sami ilimi komai ƙanƙantarsa," cewar Liba. Da babu yadda za a yi a ce wai duk shekarun nan da Gwaggo Dudu ta yi a doron ƙasa da 'ya'ya da jikoki ta ce ba ta san ma me ake nufi da janaba ba. Wane irin kwamacala ne? Harshen Rabi'a ya yi sama tana bayani.